Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Kowane Gauta, wanda ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu, kuma a tare da ni akwai
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban tare da fatan an sha ruwa lafiya.
Bafayo, an sha ruwa lafiya?
Lafiya kalau, Dan Sudu.
To ya al'amuran ƙasa?
To ƙasa gashi nan dai je yau. Ka san har yanzu ana ta fama da tsitsitsi na wahalar wuta, ga ruwan sha kusan duk inda ka zagaya. Kankara ana batun yanzu ƙwaya ɗaya irin ta leda ɗin nan ta kai ₦600.
Kwarai da gaske.
Tafiya wata kuma magana ake ta 200.
Kwarai da gaske.
Kaga wannan na haska har yanzu dai jiyan yau.
Kwarai da gaske, za a iya cewa kusan rashin wutan abin ya ta'azzara, musamman kuma an mafi zargin cewar lokacin azumi an fi samun kusan irin wannan abu.
Maimakon a ce a tsakaninmu mun yi abin da za mu sassauta wa kanmu, sai ka ga ana ci gaba da tsawwala ko kuma ana amfani da wata dama da ake ganin ana da ita wajen tsawwala wa waɗansu mutane da suke raunana.
Gaskiya kusan an fi hangen abin da za a samu fiye da ladan da ya kamata a ce an fi mai da hankali wajen
Wanda kuma ba haka ya kamata ba. Sai dai ka san duk da haka, Dan Sudu, ana ci gaba fa da samun masu taimakawa al'umma, musamman masu rauni. Tunda shinkafan nan zaka ga ana yawo da ita, kuma abincin ciyar wannan zaka ga shi ma ana zagayawa.
Dafaffe haka ba.
Hatta shi kansa ruwan, idan kana wucewa dab da lokacin shansa, zaka ga mutane na miƙawa na cikin mota ko na ababen hawa ko masu wucewa a ƙasa a matsayin sadaka.
Gaskiya ne.
Akalla dai idan mutum ya faranta zuciyar mai azumi, kaga idan Allah ya sa zai dace da wannan gwaggwaban ladan da aka yi tanadi ga wanda ya ciyar da mai azumi.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin, Dan Sudu. Ka san sai dai fa duk da ibada azumin nan bai hana 'yan bindiga ko 'yan ta'adda ci gaba da cin karansu babu babbaka ba, musamman a arewacin wannan ƙasa.
Kwarai da gaske, abin ya juyo yanzu gaskiya sosai.
Tun daga 5 ga watan Maris nan da muke ciki zuwa ga 12 ga watan Maris ɗin, akalla an sace mutane ko an yi garkuwa da su akalla kimanin mutane 700. Wani ƙarin abin takaicin, Dan Sudu, idan ka duba zaka ga mutanen da suke garkuwa da waɗanda suka sace ɗin, sai ka ga su ma 'yan nan ɗin ne dai namu ne na arewa. Hausa Fulani ne. Da wahala mu ji cewa wani ne ya tsallako daga wata nahiya ko daga wani yanki wanda idan ya magana zaka fahimci cewa eh lalle ba naka ba ne.
Tunda zaka ga bidiyon su yana fita, zaka ga dai shigar Hausawa, amma Fullanci ne zaka ji dai Fullanci a arewacin Najeriya ake yin Kuma kaga inda ake kai su din dai a cikin Najeriya ne.
ya wuce wai.
Dazukan nan dai ba wai dazin kamar ake kai su ko na Niger ko na gurin ba, a dai cikin ƙasar dai kuma a cikin jihohi.
Ai idan da zaka auna daga inda ake kwashe su zuwa ga inda ake ɓoye su din, da wahala ka ce ka yi tafiyar kilomita 200.
Ya kamata da gaskiya a ce an mai da hankali sosai wajen ganin cewa an tabbatar da samar da cikakken tsaro.
To sai ka ga wani abu ne idan ya zo sai ya danne wani.
Wallahi.
A manta ma da na bayan. Yanzu wa yake maganar ɗaliban Chibok? To a haka a haka idan aka ci gaba da tafiya a yadda ake sace mutane ana garkuwa da su ɗinnan, wani taran sai an waye gari ya zama ma ba labari ba.
Kwarai da gaske, tabo ya zama jiki.
Abin da ya yi daban takaici ƙwarai da gaske. To amma fa duk da wannan al'amari, Dan Sudu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi jami'an tsaro, ya ce a kul kafin ma gargaɗin ya ce su tabbatar da sun kuɓutar da waɗannan yara da ɗalibai da aka sace a waɗannan kwanaki.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma ya ce a kul kada a biya ko da sisin kwabo a matsayin kuɗin fansa domin a karɓo ko kuma a kuɓutar da waɗannan mutane da aka sace.
Na'am, to ka san al'ummar Najeriya sun sha jin irin wannan tun a lokacin gwamnatin baya, wanda zaka ji an ba da irin wannan umarnin da kakkausan murya, sai dai kuma daga baya sai a ga kusan bata canja zani ba. Kuma ko maganar cewa ba a ba da kuɗi ba ko kar a ba da kuɗi, wani lokacin bayanai daga baya daga ƙarƙashin ƙasa suka
Sai ka ji an ce eh ai sai da aka biya kuɗi.
Sai da aka biya wani abu.
Ai ka san akwai dalili, tunda an yi doka an haramta ba da kuɗin fansa domin a kuɓutar da waɗanda aka sace tun a shekarar 2022.
Na'am.
To kaga idan gwamnati kuma wace hanya ta bi ta kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su din, bata isa ta fito ta ce kuɗin fansa ta biya ba.
Na'am.
Wanda ma ake ganin zai fito ya yi kirarin ba ƙaramin kuskure tafka ba.
Tunda ya taka dokar ƙasa.
Tunda a doka sai an kama shi an hukunta shi.
Ka manta tsohon minista Pantami, shi ma da ya wannan magana sai da ta ɗan ya mutsa zuwa ai wancan lokaci.
Kwarai da gaske, wasu 'yan gida ɗaya ɗin nan ko?
Kwarai da gaske.
Allah ya samu dace.
Amin, sai dai mu ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, wanda kuma kaga duk da waɗannan matsaloli na tsaro da talaka ke fuskanta, bai hana ci gaba da yamutsa gashin baki ko musayar yawo akan batun badakalar kuɗaɗen nan har tiriliyan 3.7 da ake zargin 'yan majalisar dattijai sun yi cusansa a cikin kunshin kasafin bana ba.
Amin, amin, Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, wai ana daraga dare yayi wato maganar da zargin da wato Sanata Ningi yayi kenan.
Babu ko shakka. Kwarai da gaske, wanda dakatacce zaka ce ai.
Eh, dakataccen sanata.
Kwarai da gaske, ai yanzu ya fara ƙirga kwanakinsa.
Gaskiya ne Kwarai da
Tunda watanni 3 aka ce ko? To amma fa bulaliyar majalisar, Sanata Ali Ndume, wanda dama shi ya sha fuskantar irin wannan ƙalubale a zauren majalisar, ya ce tun a fari sai da ya gargaɗi Sanata Ningi akan cewa a kul ya taso da wannan magana, amma wai Ningin ya yi kunnen uwar shegu, ya ci gaba da tonon sililin da ya sanya a gaba.
Wannan bayanin nasa ya fito ne cikin wata hira da ya yi da kafar talabijin ta Channels a ranar Laraba da ta gabata, inda ya tabbatar da kuskuren da Abdul Ningin ya yi kan wancan ikirari. Sai da ya ce ya zo masa da maganar kafin ya wato ya bayyana ta kenan, kuma ya tabbatar masa da cewa bai fahimci yadda tsarin yake ba.
Eto amma anya a ce Sanata Ningi bai fahimci tsarin ba kuwa?
Tunda yana majalisar a wancan lokacin.
Ya wuce wai, ai ya ɗan yi hutu, amma dai an taɓa yin majalisar da shi komai lalacewa akalla kusan sau biyu, sannan a wannan lokacin ya dawo. A ce kuwa bai fahimci yadda Kwarai da gaske, ka san kuma akwai wani al'amari.
Sannan zai dinga bibiyan maya abubuwa suke.
Tunda shi Sanata Ningi ɗan jam'iyyar hamayya ne ta PDP. Duk abin da zai yi ba za a ga daidansa ba. Yawwa.
Wani wato kafar angulu ce yake.
Kwarai da gaske, ga ita jam'iyya mai mulki ta APC ba. Shi yasa wataƙila zaka ga an haɗe masa kai. Kuma duk da dai shi ma a karan kansa ya sake yin wata hira ai kaga da kafar talabijin ta Arise, wanda yake cewa har yanzu yana nan akan bakansa, domin ko bai wancan ikirari ba sai da ya tabbatar da ya riƙe waɗansu hujjoji da za su iya ƙarfafa zargin da yake ga waɗanda suka yi wancan cushe.
Gaskiya ne, ka san abubuwan da al'umma ma suke faɗa kusan cewar dakatar da shi ɗin da aka yi, bai kamata a ce an ɗauki matakin dakatar da shi tun da farko ba, kamata a ce an kafa wani kwamitin bincike don tabbatar da abin da aka faɗa, abin da kai ya faɗa haka ne ko ba haka bane ba. Idan an tabbatar ba haka bane, to kaga mutanen Najeriya sun gamsu, kuma aka hukunta shi ba za a zo ana wani cece kuce ba.
To ai baka ji ba, ko a wannan hirar da ya yi da kafar Arise TV ɗin, ya ce an hana shi magana. Su hayaniyar kawai ya ce abin da kawai suka fi mai da hankali a kai shine ya za a hana shi ci gaba da magana, ko kuma ya ma za a tsare shi baki ɗaya. Amma a ce yau Ningi kawo hujjar cewa an yi cushen waɗancan kuɗaɗe naira tiriliyan 3.7, ba a ba shi wannan damar ba. Hankalin su kawai ya tafi ya za a ɗau mataki a kansa.
Kaga kenan an kashe maciji ba datsa kansa ba.
Wanda kuma ya ce shi bai kwansa ba.
Sai da zakara.
Ina ga dalili ma da ya sa kenan muka karɓi bakoncin Abba Mai Walda gidan magina, wanda ke shugabantar ƙungiyar nan ta Abba Zama Daram.
Ke wanda yake cewa abin da ya faru ga Sanata Abdul Ningi ta tabbata 'yan majalisar dattawa ba aikin al'umma suke ba. Abin takaici ma har da Sanata Barau, duk da matsayin girman kujerarsa, amma sai gashi ya biya rima yana shan kiɗa.
Mu har kullum muna takaici da wa'annan sanatocin namu. Wai shin a cikin majalisar nan aikin me kuke yi? Kun ga ta tabbata ba aikin al'umma kuke ba, daga ƙauri sai gwiwa. Yau ga abin da ya faru a cikin majalisar nan, maimakon ku goya wannan sanatan baya, kun kwaye masa baya. To shi yasa muke kira da al'ummar jihar Kano, lalle ne ku dawo da Barau, domin mu Barau ba shi da wani aiki ma. Kai ne fa nake tunanin na uku ko na huɗu a Najeriya. Yau ga shi mutumin nan abin da ya kai, maimakon ku goya masa baya kun ƙi. Duk da zargin da muke yi an ce an ba ku naira miliyan 500 biyar toshiyar baki.
Amma ina su sauran naka sanatocin guda biyu na jam'iyyar ka ta NNPP?
Shi nawa na Kano ta tsakiya za mu iya masa uzuri, domin me shi ba shi da lafiya a halin da ake ciki.
To kaji Abba Mai Walda gidan magina, shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram, wanda ke jefa ƙalubale ga waɗannan sanatoci namu akan zargin badakalan nan. Da wannan ina ganin sai mu gangaro nan jihar Kano ko?
Da za mu fara da Honorable Abdullahi Dan Shayi, hadimin Honorable Nura Hussaini President a ƙaramar hukumar birnin Kano.
Zuwa yi da mika saƙon godiya ga gwamnatin jihar Kano bisa wanzar da ayyukan da suka shafi ci gaban al'umma a lungu da sako na ƙananan hukumomi 44, wanda yake ganin hakan na ƙara tabbatar da cikan burin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da a kullum fatansa bai wuci ganin haɓaka da cigaban al'ummar jihar Kano ba.
A ci gaba da muke da gode wa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gidan Kanawa, ya zama wajibi mu ƙara yaba maka, domin yau yanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko aikace-aikacen alkhairi wanda zai taɓa kowane al'amari a nan matakin Kano. Mai girma gwamna, muna gode maka. Kuma shi kansa jagoran gwamnatin, uban gwamnatin, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, kai ma muna yaba maka kuma muna jinjina maka, domin kai ne ka tsuguna kai na kudar wannan gwamnatin kuma ka haife mana gwamnatin. Yau gashi kuma Kwankwason ya haifar mana abin alkhairi a jihar Kano, irin aikace aikacen alkhairin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake. Kuma ina mamaki, ina takaici idan na ji wani yaron mu daga yankin karamar hukumar Dawakin Tofa ka zo kana maganganu akan Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa. To abinda nake so in tabbatar maka shine nan gani nan bari, Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa shine jagoran Kwankwasiya a karamar hukumar Dawakin Tofa, da an ƙi da an so dole uwar turare kwalba. Kuma ya zama wajibi a ce da mijin iya baba jagoranci a karamar hukumar Dawakin Tofa, da su mutanen da suke aiko ka, da kuma shi wancan wanda yake ƙoƙarin a ce shine jagoran Kwankwasiya. To kai baka isa ka jagoranci Kwankwasiya a karamar hukumar Dawakin Tofa ba. Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa shine masoyin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Honorable Rabi'u Abdullahi Dan Shayi kenan, hadimin Honorable Nura Hussaini President.
A ƙaramar hukumar Birni ko?
Kwarai da gaske.
Sai dai takwaransa Bashir Abdulhamid Yahaya Sabon Sara daga jam'iyyar ADC amma.
Ya zo a rikice ne domin bayyana takaicin irin halin da al'ummar jihar Kano ke ciki dangane da rashin ruwan sha da sauran abubuwan buƙatar yau da kullum, wanda kuma nauyi ne da ya rataya a wuyan gwamnatin Kano da ya kamata a ce ta mai da hankali wajen sauke nauyin da ke kanta.
Wato wacce dai magana da muka buɗe ta wahalar ruwan sha, shi ma yana ganin cewa har yanzu al'umma na ci gaba da kokawa.
Na shiga ɗimuwa ganin yadda mutanen jihar Kano suke fama da rashin ruwa. Kamar misali ka ɗauki yankin Ƙofar Wambai, irin su Malafa, Dukawa, Turomawa, su Zangon Bare Bare, gaskiya suna cikin wani mawuyacin hali na rashin ruwa. Sannan daga zaka matsa ƙauye kamar in ka kalli irin su ƙaramar hukumar Kabo, abin da ya siri mun gado, dukkanin yankin gaskiya akwai matsalar rashin ruwan famfo sosai. Sannan haka zalika cikin garin ma yanzu idan ka dawo ɓangaren irin su Yola, Agadasawa, ka dawo irin su Cediyar Kuda, Makwarari, duka dai yankunan nan na cikin gari, gaskiya magana ta gaskiya jihar Kano ana fama da matsanancin rashin ruwan famfo. To shi sa nake kira da girmamawa da Allah a duba, lallai a duba masalahan nan ta al'umma a jihar Kano, saboda magana ta gaskiya rashin ruwa akwai damuwa a cikinsa sosai.
Daga ina kake hango inda matsalar ta faru?
Dole za mu kalli ɓangaren gwamnati, saboda abin da ya rataye na samar da ruwan famfo a jihar Kano yana wuyan gwamnati. To saboda haka ya kamata gwamnati ta duba wannan abin cikin girmamawa, misali kamar shi kwamishina na ruwa Honorable Ali Haruna Makoda, lallai a duba wannan al'amari a gani. Ko irin kankaran nan da kake gani a azumi ana ta kokawa 400, 500, da wadataccen ruwan famfo su kansu al'umma sun samu sauƙi wajen siyan ta sosai.
Masu al'ummar me yasa baka ganin laifin su tunda ana kuka da ba sa biyan kuɗin ruwa yadda ya kamata?
Ai a yanzu dai inda al'umma suka daku, ba wanda zaka je yanzu a jihar Kano a gidansa ka ce masa ga kuɗin ruwa ya biya a wata ɗaya ko 5,000 ka ce bayar, in ya kama kuɗin masu ya godiya.
Bashir Abdulhamid Yahaya Sabon Sara kenan, dan jam'iyyar ADC mai alamar musabaha da shehin malami Malam Ibrahim Khalil yau takarar gwamnan jihar Kano.
Sai dai kuma duk da wancan ƙalubale da ake jefa gwamnatin jihar Kano, akwai masu yaba gwamnatin, musamman ga shi Mustapha Muhammad Bature, wato Mustapha Jarfa.
Kira ya zo yi ga hadiman gwamnatin Kano irin su Alhaji na Guda da yake ganin akwai buƙatar su ƙara zage damtse wajen ci gaba da taimakon mutane a rayuwa, kwatankwacin abin da ake ganin jagora Rabi'u Musa Kwankwaso na yi. Har ma dai da ya ce akwai waɗanda suna nan fa fatansu shine mai da hannun agogo baya ga ci gaban al'ummar jihar Kano.
Wato burinsu su ga wallan ka kenan.
Kwarai da gaske.
Alhaji na Goda da Zawa'i, dole ku tashi tsaye ku ci gaba da wannan ƙoƙarin naku da kuka saba, saboda gaskiya yanayin halin da ƙasa da jihar Kano take ciki da ma duniya baki ɗaya abin taka tsantsan ne. Duk mutumin da zai yi ƙoƙari ya zama hard worker, musamman a irin wannan rayuwar, dole mutane su kuma masoyan kama na jikinka wasu sai kaga sun kwallace ka kowane irin hanya, suna so kyashi da bakin ciki da hasada ya iya faɗa ma. Ba wai Alhaji na Goda da Murtala Zawa'i ba kadai, a'a, mutum ya kula ridin ne duk duniya, duk inda zaka zama mai dan taimakawa mutane ko yaya su kai baki, to su kuma wasu wanda suka san kama kuke tare, ya za a yi a kar ka ya zama rayuwar ma ba ita kake yi ba, su riba su kenan. Kamar ni ne azumin na farko aka so a zane ni a cikin anguwata, kuma aka turo min ƙananan yara ƙanana su zo suna wani bal, saboda an san ni ban da haƙuri, ganin yara ba sa ganin girman na gaba da su, aka yi amfani da wannan damar. Sai yanzu nake sanin duk wanda suka shirya wannan abun, wasu ma ba 'yan area zangowa ne, balle kai tunanin Lokal gaman muke da shi mazaɓa 484, ba inda ba za a iya cimma ba, tunda da kaga ina cewa daɗi na radiyallahu anhu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso miliyan 3 nake ba mutum ɗaya tafi nema wa mahaifiyarsa lafiya ko mahaifinsa, ko kuma in gina wani masallaci ko in kai wani gudunmuwa. Da lokacin Kwankwaso approval yanzu yanzu ne, ashe kaga lokacin masifin baya ma da sauƙi. To yanzu fa abin ya wuce yanda kowa yake tunani, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan yanzu da kaga bidiyo na yana yawo, nan ana duka, nan ana jina jina, kaga da masoya har gobe ina da su da zan su ba zai daɗi ba. To wannan dama an sha irin wannan ni da Malam Nasir El Rufai a jihar Kaduna, kamar yadda aka yaɗa propagandan ya kira ni da ɗan keke napep a daidai sau ya bani wasu kuɗaɗe, wannan abin sai da ya ruɗa jihar Kaduna.
To kaji Mustapha Mamman Baturi, Mustapha Jarfa, kuli-kuli ba a gane gabanka.
Gaskiya ne.
Tsumagiyar kan hanya ce kuma shi ka sani.
Fyaɗi yaro faɗi babba ba.
Kuma cin naka ne.
Bai san na gida ba.
Yawwa, Jarfa kenan.
Don shi a kankin kansa ma.
A Jarfan kenan fa.
To da wannan zamu leƙa ƙaramar hukumar Bichi da Honorable Ibrahim Halilu Bichi, daraktan yaƙin zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Bichi, Dr. Ado Abdu.
Wanda yake ganin ya zama wajibi ya yaba wa sakataren gwamnatin jihar Kano, wato Dr. Baffa Abdullahi Bichi, bisa jagorancin bada tallafi ga mata kimanin 250 da kowace ta gwangwaje da naira 20,000, baya ga injinan niƙa da na markaɗe da kuma injinan murza taliya, duka dai domin haɓaka harkar kasuwanci da kuma ci gaban tattalin arziki a wannan yanki na Kano ta Arewa.
Yau ina cikin farin ciki. A bisa wannan tsarin an zo an kaddamar da tallafi na mata mutum 250, kowace da jarin 20,000 20,000, in ji sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi, a ƙarƙashin ƙungiyar 4 plus 4, Abba kai huɗu ka ƙara huɗu in Allah ya yarda, in ji mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano. Wannan abu na ji daɗin sa. Ga injin niƙa guda 20, ga injin markaɗe guda 15, ga injin murzar taliya guda 30, ga keken ɗinki guda 5. Yau aka zo aka kaddamar da su. Na ji daɗin wannan abu, ina cikin farin ciki, domin ni wannan damar tun da nake a Kwankwasiya ban taɓa samun irin ta ba. Ba a taɓa yin wani program aka ce Ibrahim Halilu zo kawo mutum biyu ba. Yau an zo a cikin jagorancin da nake, direction ɗin da nake yi na wannan tafiya, mun zo mun kaddamar da mata 250, wanda aka ce wannan abun farawa aka yi. Bayan wannan abun akwai abubuwa da yawa wanda na ji daga bakin sakataren gwamnatin jiha, wanda ya ce za a yi su uku a wannan shekarar. Akwai abun da zai zo wanda zai zo gaba ya fi wannan. Akwai kuma wanda idan ya zo ma gaba ɗaya ina ga wasu sai an tsince su a gadon asibiti saboda zuciyarsu, saboda daɗi kawai ba su san ma sun faɗi ba. Saboda haka yau muna cikin daɗi, muna cikin murna, muna godewa Allah, muna cikin nishaɗi. Dan yanzu nan wannan maganar da nake da kai a cikin ranar nan gani nake kamar yanzu na ɗauki sahur saboda ƙarfin da nake ji. Saboda haka muna wa Allah godiya.
Honorable Ibrahim Halilu Bichi kenan wanda ya zo yake yabawa wato sakataren gwamnatin jihar Kano.
Matsayinsa na daraktan yaƙin zaɓen ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Bichi, Dr. Ado Abdu.
To da wannan kuma bari mu leƙa yankin jihar Jigawa.
Inda ɗan majalisar dokokin jihar, wato mai wakiltar karamar hukumar Birnin Kudu, Honorable Muhammad Kabir Yahaya, yayan na Rosi kenan, ke shan yabo da godiya daga al'ummar garin Baji a mazaɓar Kantoga.
Bisa samar musu da masallacin Juma'a a yankin, wanda suka ce sun jima suna nema, sai a wannan lokacin Allah ya yanke musu wannan wahala.
Muna jin daɗi.
Wani ɗan majalisa wanda muna ji da shi, ɗan garinmu ne ma, ko mu ce ɗan gidanmu ne. Amma bai mana komai ba, amma ka ga da zuwan Rosi, wanda mai girma Rosi, Ubangiji Allah ya kawo shi ya mana masallaci, muna jin daɗi sosai. Allah ya saka masa da alkhairi. Ga wannan matsayin Allah Ubangiji ya sa har shugaban ƙasa.
Amin.
Allah ya sa.
Amin.
Da can mu mun san yanayin tafiyar jam'iyyar PDP. Jam'iyyar APC ba abin da take ainanawa, kawai dai ta zo ta yi wa mutane yaudara da sunan za ta yi wa mutane abin da mutane ba su yi tsammani ba, amma ba abin da ta yi wa mutane.
Gaskiya ne.
PDP mun san mai girma Dr. Alhaji Sule Lamido, duk wanda ka ga jam'iyyar PDP to goyon Alhaji Sule Lamido.
Haka ne.
Ya mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisa, mu mutanen unguwar Jama'ar Baji muna maka godiya, godiyar da bata da iyaka, domin tun da ake mulki a ƙasar nan ba mu samu wani wanda ya zo ya yi mana hoge ɗaya ko na laka ne ba wanda ya zo yi mana shi. Amma mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisa Rosi, ka zo ka gina mana masallaci, kuma jama'ar gari suna godiya, suna godiya marar iyaka. Ubangiji Allah ya ɗora ka saman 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 wannan kujerar da kake a kai. Ni ina matsayin ƙanin liman a Jama'ar Baji, amma koran da ka kafa mana masallacin nan na sa an sauke ma ƙura'anai guda biyu a ranar Juma'a rannan. Alhamdulillah, muna godiya, Allah tabbatar da alkhairi.
To ina ganin ɗan Suru da jihar Jigawan, mu dawo yankin ƙaramar hukumar Kiru da Bebeji, mun dawo nan Kano kenan.
Na'am.
Inda Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi, jagoran matasan jam'iyyar PDP a Kiru da Bebeji.
Sakon barka da shan ruwa da kuma murnar shigowa watan azumin Ramadana yake mika ga tsohon gwamnan jihar Kano, Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau.
Haɗi da sauran masu ruwa da tsaki ga ci gaban jihar Kano da ma yankin Kiru da Bebeji, tare da yin kira a amfani da wannan dama ta ibada domin samun zaman lafiya da sauƙin rayuwa ga ƙasa baki ɗaya.
Ina amfani da wannan dama domin isar da saƙon barka da shigowa azumin watan Ramadan, wata mai albarka, ga mai girma tsohon gwamnan jihar Kano shekara 8, kuma tsohon ministan ilimi na tarayyar Najeriya, kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ANPP mai alamar masara, wato mai girma Sardaunan Kano Malam Dr. Ibrahim Shekarau. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka. Ina amfani da wannan dama domin isar da saƙon fatan alkhairi ga dukkan malamai da sarakunanmu na jihar Kano. Sannan ina amfani da wannan dama domin isar da saƙon fatan alkhairi ga dukkanin wani ɗan jam'iyyar PDP na jihar Kano. Sannan ina amfani da wannan dama don isar da saƙon fatan alkhairi ga jama'ata al'ummar Kiru da Bebeji, musamman matasa 'yan jam'iyyar PDP waɗanda suke fatan ci gaban Kiru da Bebeji. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan wata. Allah kuma Ubangiji ya sa muna cikin 'yantattun bayi na wannan wata mai albarka, watan Ramadan.
Honorable Abdulmajid Miyaki, jagoran matasan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kiru da Bebeji.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki, musamman ma Murtala Abdullahi Dan Sudu da muka kasance tare, sai Ibrahim Isaac Dan Uwarano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo nake fatan misahur lafiya.